Kalmar za ka ji ma a bakinsa, zan kashe ka. Kalmar ma har tana mai sauƙi. Wayyazu billah, musulmi fa yake gaya ma dan uwansa musulmi haka. Kisa. Allah ya kiyaye. Annabi ya faɗa haka, ya ce kai can ku, kar ku zama kafirai bayana, a waye gari shashi na dukan wuyan shashi. Annabi ya faɗa hadisin Aisha radiyallahu anha, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce man zalama qida shibrin min al-ardi, duk wanda ya zalunci gwargwadon kamu na yankin fili na ƙasa, shibr, a ce inda ka zabtara yayi haka, girmansa bai wuce haka ba, ka zabtar filin wani, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa uwiqahu min sab'i ardin, za a yanko wajen daidai wajen tun daga sama har zuwa ƙasan bakwai, a ɗora maka shi sai ka zo da shi gaban Allah. Wa man yaglul ya me bima galla yawmal qiyama, duk abin da ka sato na wani Allah sai ka zo da shi gaban Allah ran kiyama. Ina masu cin filayen mutane, a ce an ci ƙarfi ya ci daru ya ƙwace, ba haka suke fada ba? Idan ka ce Allah ya sace, fada da ƙarfi. In ka ce Allah ya sace, da bai ba zai halicce ka?
Wani ko a lahira
Eh?
Ko a lahira yana da 50 by 50.
A lahira ma yana da 50 by 50.
Zai ɗauka ba da.
Ka zo ka ci filin mutane, musamman masu sai da fili, sai a siyar da fili ga mutum 10, fili da a haɗa su rikici. Wannan fitina ce mai girma. Gwargwadon kamu, wanji manzala ce, in ka ci filin mutum za ka zo da shi tun daga saman filin har zuwa ƙasan bakwai akan karana alkiyama. Ai ko iya wannan aka ce ita ce azabar, ai ka halaka, ka shiga matsala. Za ka iya ɗauka ne? Allah kuma sai ka ɗauka. Ba za ka iya ba mala, sai ka ɗauka. Domin ranar in ka ji wani tsawa za ka samu mura da kyau, sai ka ɗauko ta. To wannan bai san mutane su tsoron Allah ba. Kuna ganin abin zai wuce a banza ne? Wannan ya zabtara, wannan ya zabtara, filayen mutane. Wannan yana daga cikin musibar da muke fama da shi, musamman wasu masu unguwanni ma, masu cin filayen mutane. Mai unguwa ne amma zai ci filayen mutane, shikenan kai yanzu baka da aminci a ƙasa. Fitina ce mai girma. Kuma mutum ya kwanta ya bacci. Wani ma harkan cin abincinsa kenan shine sai da filayen mutane. Fitina ce mai girma. To annabi ya ce a gaya mashi ga bakan bishara na, duk filin da ka ci komai yawan su, to wani ya ci fili ya kai 10, to kaga iya 10 na za ta yi yanko a ko ka ci a can, ka ci a can, ka ci a can, duk sai an yanko su an tara maka su ran kiyama. Iya su aka ce maka azaba ne, wallahi ka shiga uku. Bare kuma wannan zuwa da su za ka yi kafin hisabi ya goya biyo baya, sannan kuma kafin jahannama ta lamushe ka. Allah ya kiyaye. Ya wuce da lokaci. Hadisin Abu Musa radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah yana ma azzalimi, zai ringa yi ma azzalimi jinkiri, fa iza akhazahu lam yuflit, idan Allah ya kama azzalimi kuma ba zai kubce ba. Shine Allah ya faɗa cikin suratul Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Yace haka nan kamun ubangijinka yake a sadda ya kama wata alƙarya a sadda ta yi zalunci. Inna akhadahu alimun shadid, lalle kamun Allah akwai raɗaɗi kuma akwai tsanani. Allah baya son zalunci. Shi yasa in kai ba azzalimi ba ne sai kaga Allah na daga maka kafa. Amma yana daga cikin abin da Allah yake iya kawo ƙarshen ka dandanan babu jinkiri, daga ciki akwai zalunci. Yasa aka ji annabi yana cewa Allah yana taimakon daula kafira in adila ce. Kafirar daula ce, kafirai ne, amma sai Allah ya taimake saboda adalcinsu. Ya kuma karya daula musulma in dai kuma azzalima ce ita. Daula ce ta musulmi, amma kuma saboda zalunci sai Allah ya karya daula. Me ya tsare daulolin da kuke gani ta kafirci yau a gurare? Daga ciki akwai tsayar da adalcin da suka fi mu ma.
Za su iya zuwa wasu ƙasan su yi zalunci, amma ba za su yi zalunci a ƙasarsu ba. Ba za kuma su zalunci wanda suke shugabanta ba. Amma mu fa uwa uba ka zo kuma an rufe ƙofa. In dai zalunci ne ga talakawa. Eh, ga Afirka ga arziki, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Yanzu irin wannan satan fa da ake yi fa da kake gana ana yi, ba fa ka jin shi a ƙasashen waje. Wannan mugun sata da ake yi. Da yake kuma suna da iyayen gida da suke ɗore musu gindi su ci gaba da abin da suke su kai musu dukiyarsu aje musu.
Ko a Afirka ɗin ba akwai wasu su ƙasashen za su ba a irin wannan.
Eh, akwai, ba duka ba.
Wasu Tanzania.
Eh.
Tanzania na yi military.
Najeriya ne ta ɗauki tuta, ta ciri tuta. Wato akwai burage mala, akwai burage a Najeriya. Billahi lazi mala akwai beraye da gafiyoyi. Yanzu ku duba abin da shi yasa shi Allah ya tashi kama azzalimi. Ka kiyaye ran da shi yasa annabi ya ce inna Allaha la yumli lizzalimi hatta fa iza akazahu lam yuflit. Allah na yi wa azzalimi jinkiri, sanda ya kama shi ba zai kurce ba. Nan wani sanata a Najeriya ta kudancin nan ya tafi ƙasan waje, wata ƙasa ne, Ingila ko? Cewa za a cire ƙoda a sa mawa, a sa mai yarsa. Ba ku ga abin da ya faru ba? Wannan darasi ne suka ba ma duniya wallahi. A can ɗin ba a ba da bribe, inda a Najeriya ne da zai na daina yawan shi. Amma da Allah ya tashi kama shi da ya tafi can ɗin, duk sun saba dokoki da ƙa'idoji. Ana zuwa can sai aka yi ram da su, suka tsare shi. Bayan tsare shi da aka yi, sai kwanan nan aka fito aka zartar da hukuncin shekara 10 a gidan yari. Inda Najeriya ne da yanzu kaga an ce to mun ɗauke ƙaran, mun ɗage ƙaran sai zuwa 15 ga watan wa wata 2 masu zuwa. In ya sake dawowa ka ga ta yawo ma a gari a ce ma an ma ba da belinsa. Daga ƙarshe kawai ma ka daina jin ɗuriyan ma shari'ar.
Ba za a ma samu ba mutum ba.
Kuma ba kama shin za a yi ba, kawai tuhume tuhume ne kawai ta wannan. Amma da Allah ya tashi kama shi sai ya tafi guraren da ba sa wasa da doka. To Allah ta'ala muke roƙo, duk azzaluman Najeriya da suka ƙi tuba, Allah ka jarabce su da irin jarabawan da ya ma wannan mutumin, ta yadda in an kama su ɗin ba fita. Duk wani mujrimi Allah na nan Najeriya shi. Wala darasi ne Allah ya ba su. Ƙasa ba irin Najeriya ba, ƙasa ba irin Najeriya ba. Inda a Najeriya ne da yanzu yana daga muku hannu, ba abin da ya sai faru. Amma da ya tafi yanzu ba zai dawo ba sai bayan shekara 10. Kamu ce ta Allah, kamu ne na Allah. Kuma wallahi darasi ne aka bayar. In Najeriya za ta tsaya ta yi tsayin daka wajen ƙoƙarin magance 'yan ta'adda, matsalar 'yan ta'adda, musamman wanda suke da madafun iko a musu, za ta yi ta yi ba za ta yi ba, shikenan sai a kashe ƙasar. Ƙasar za ta ci gaba da zama haka. Jikoki da tattaɓa naka za su dawo su taso su gaji wannan shirman. Yasa ka kiyaye Allah a sadda in ya tashi kama ka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Allah ta'ala ka tsare mu, ka mana aminci, ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi ku da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.
Ina tambaya kan wannan.
Na'am.
Kamar wurin nafila. Shin kamar da an rawaito Manzon sallallahu alaihi wasallam wani lokaci kuma cikin sallolinsa na dare na fi da yakan yi raka'a huɗu kafin ya yi tahiya ya yi sallama. To idan mutum zai iya yi haka da rana, masu nafila rana, kamar misali irin kafin a zuwa ko kafin da aka kawo masallaci, za ka yi haka raka'o'i huɗu gaba ɗaya kafin mutum ya yi tahiya?
Gaskiya ba a buƙaci haka ba. Sallar dare ne ake cewa salatul layl masna masna. Amma da za ka yi kuskure kana sallar, kana yin nafila, ka yi biyu za ka yi tahiya, sai ka yi kuskure ka miƙe, to ka ciko ɗaya, ka ciko biyu, ka haɗe su sai ka yi sallama, ba matsala. Eh.
Amma ta dare idan ka yi ta dare babu.
A shi wannan ba matsala, shi na dare. Eh, wallahu a'lam. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika.